Bago ne bago.
Hajiya, kin ga al'amuran duniyan nan, dukkan abin da za a ce a duniya. Don haka, zaman ki a nan ba zan iya ba. Ƙarfi na ya riga ya ƙare, ba ni da hali, ba ni da komai. Saboda haka kuma duk yadda za a yi, ita ƴa mace tana wajen iyayenta maza, danginta maza. Ya fi mata. Kar ki kuka.
Wallahi baba, ba na son tafi in barka.
To, don haka yanzu zan je in kai ki hau a daidaita sahu tasha. In kin tafi tasha, in kin je kin sauka, ki tambayi gidan babu mai kanwa, ita kaɗai ce zai haɗa ki. Kin ji ko Hajiya? Da miki albarka. To mu je ko? Saboda haka yanzu mu tafi tasha mu je a yi a sa ki a daidaita sahu.
Kaddara ikon Allah ne abin da zafi. Wayo soyayya. Buroda ya kamu da soyayya mai ƙarfi. Wayo soyayya. Allah sarki, ga zuciya tana yin zafi. Cikin zuciya tana ƙuna, ki zo ki tallafa. Soyayya, soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. So dare ɗaya gashi ya kama zuciya. Ya zan kasance idan har bata so ni ba? Ga buroda, buroda, ga buroda, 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 ga buroda, buroda, ga buroda, buroda, ga buroda, buroda, ga buroda, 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 ga buroda, buroda, ga buroda, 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 ga buroda, buroda, ga buroda, buroda.
Uban tafiya. Mu ne, mu ne, mu ne. Lafiya na ga ka zauna ka zuba uban tagumi haka?
Lafiya ƙalau. Kawai tausayin yarinyar nan ne ya kama ni, wadda na sara ɗin.
Tausayi? Yau kai ne kake tausayi? To ai ni tun da muke da kai ba mu taɓa ganin ka kana tausayin wani ɗan adam ba, me ke faruwa da kai?
Haka abin yake kasancewa. Idan da ba na tausayi, wannan dai na ji tausayin ta.
Uban tafiya. Anya ba wani abu kuwa? Kada ka canza daga yadda muka san ka. Na san kai wane ne. Kar ƙaramin abu ya canja maka imaninka da tunaninka akan yadda muka san ka.
Kuna damuna da surutu, za ku iya tafiya. Ku seta mana, ku je.
So dare ɗaya gashi ya sace zuciya. So dare ɗaya gashi ya faɗa zuciya. Ya zani faro soyayyar da ni ban zato ba.
Kai, yanzu dai yarinyar nan na tabbatar ba za su wuce asibiti da ke cikin ƙauyen nan ba. Ya kamata in je in duba ta dare, kuma idan zan je kamata in yi shiga ta kamala.
Ya zani faro soyayyar da ni ban zato
Baba, ba kamata yake kuka yanzu ba, kamata yake gaggauta je ku nemo jinin da za a samu baiwar Allah nan don jinin ta ya riga ya ƙasa.
To likita, ina zan samu jini? Yarinyar na marainiya ne.
To, baba, a zahirin gaskiya iya ƙoƙari na yi ƙoƙari. Dan kin ga a halin yanzu ma lokacin tashi na yi, amma saboda na tausaya na tsaya. Kuma babu abin da zan iya yi illa sai kun samu wannan jinin an sa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A halin yanzu duk da dare yayi, zan jira har ki samo jinin da za a sa mata.
Lafiya baba?
Wallahi jika na ne likita. An barayi sun sara mata kai. Jini yana ta gudu, likita ya ce sai an samo jini. Marainiya ne. Ba ta da kowa daga Allah sai ni.
To yanzu abin da za a yi, mu je, babu damuwa, kar ki damu. Ina da jini aka ce ana buƙata.
Jini ne.
To bari mu je, idan nawa zai insha Allah sai a bata, ki kwantar da hankali. Mu je ba. Likita, a ina aka kwantar da su?
Eh, suna watu ne ƙasa kafin ka hau sama.
Amma ina fatan dai jikin babu wani matsala.
A jiki masha Allah da sauƙi jikinta.
Allah likita, ina so ka gaya min gaskiya tsakani da Allah, in akwai wani damuwa ka gaya min saboda mu san ya za mu biyo wa abu.
Da akwai damuwa, kai namiji ne zaka fahimta na zan gaya maka akwai matsala. Su babu wani matsala, dama matsalan jini ne kuma Allah ya sa jininka ya dace.
To shikenan, sai a duk wani abu da ake buƙata Allah sai a neme ni da gaggawa, ba sai an nemi baba ba ko? Na gode. Bari in je in duba. Bye. To, baba, yanzu na je na biya komai. Mun yi magana da likita kuma ya je yanzu ya ce nurse za ta kawo magani. Sa'annan kuma zai rubuta yadda za ta dinga sha. Ina so da Allah ki ja mata kunne lalle lalle ta dinga shan magani.
Kin ji Hasiya? Dan albarka yana miki magana.
Insha Allah zan yi shi.
Sa'annan kuma na sa ƙanina ya zo da abin hawa zai kai ku gida. Idan ya kai ku gida, shi kuma in ya ga gidan sai ya zo ya ɗauke ni, sai ya kawo ni, sai ya zo ya dinga duba jikin ki ko? Shi kuma wanda ya mata mummunan wannan abu sai ki mai addu'a Allah ya shirye shi.
Ya shirye shi? Ko Allah ya tsine mishi ne? Ka duba raunin da yawa Hasiya. Mun ba dan kai da Allah ya kawo ka ba ya zan yi da ita? Marainiya Allah.
Babu, ai Allah yana tare da masu haƙuri, kuma haƙuri ga baki ɗaya halin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ina ganin addu'a ya kamata ki mai Allah ya shirya shi, saboda idan ya lalace ba a san wace irin ɓarna zai ci gaba da yi.
Ni dai ba zan rusa wani addu'a ba tunda dai ya cuce ni. Kai kuwa Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya tsare maka imani, ya sa mu cika da imani, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ba abin da zan ce maka, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Mugun gani, mugun ji, tsautsayi, asara. Aikin ɗan da na sani Ubangiji Allah ya yi.
Amin.
Allah Ubangiji wa zuri'a albarka. Na gode, na gode.
Na gode. Shi kenan, sai an jima, sai na zo.
Na ikon Allah.
Da.
Duba ka gani fa. Akwai masu imani. Duba ki gani fa. Irin wannan abun bijinta da wannan bawan Allah ya mana. Me zan ce? Wallahi da kamar yin kuka.
Baba kenan, ai kukan daɗi zaki.
Saboda daɗi.
Kaddara ikon Allah ne abin da za wayo soyayya. Buroda ya kamu da soyayya.
Ina wuni baba? Na gajiya.
Mai ƙarfi
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Na ce zan ɗan tuwon, na ce bari ɗan muku ɗan siyayya, sai a yi haƙuri ba yawa.
Har da wahala hakan nan? Ka gani dalilin wancan matsiyaci ɓarawo ɗan iska. Gashi Allah ya kawo mana ɗan arziki. Irin albarka. Ni ba abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin amin. Shi ɓarawo ai addu'a da ya kamata a riƙa mai, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah shi ya yi sa, shi ya san me matakin da zai ɗauka a kansa.
Ka yi magana, amma kuma ni wallahi ɗan iska tsinan ne, wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba.
Asiya, ya jikin nan? Allah ya sauke.
Soyayya, soyayya, so dare ɗaya gashi ya.
Duk rintsi iya wuya tsakanina da ku amana ne, in kuma ba amana ba ne, tun da nake da ku akwai wanda muka taɓa yin ƙwace ko sata ko fashi ko wani abu na ɗauki kuɗin ni ɗaya na tafi da shi?
Ba wannan tsakaninmu da kai.
Iya wuya amana ce ko?
Ya amana.
To tun da dai haka ne, amana ce, shikenan. Ni daga yau na daina, na tattara kayana na ajiye, na gano cewa sana'a iyaye da kakanni ta fi muhimmanci a wajena. Don haka ita zan koma. Idan ku kuna ganin za ku ci gaba, ni ba zan ƙara tafiya da wani abu ba. Na daina wannan sana'ar. Zan je in noma ne, in gini ne, in me zan nemi gumina saboda ina da ƙarfin da zan iya yin haka.
Ni ma fa na daɗe ina wannan nazarin. To amma bayan da za yi in ma maganan nan ne. Tunda ka kawo maganan, to ka ga waɗuwa ta zo daidai da zama, don ni ma na daɗe ina tunanin barin harkar nan.
To ba yawa. Tunda kai ma ka gane annabi ya faku. Kai ba.
To ya zan yi? Tunda babu wani wanda za mu yi harka tare da shi. Dole kawai haka ne ma.
In ma da yadda za ka yi, ai wasu za ka samu sai a ci gaba da kai inda aka tsaya. Ni dai na daina, na daina, na yafe ku, ni ma ku yafe ni.